Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku, wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma.
Na yi wannan magana bisa ga abin da na sani, kuma bisa amana na mulki da kuma sanin darajar 'yan Najeriya da haƙƙin 'yan Najeriya. Na faɗa na ce akwai lokacin da za a saka wa Najeriya takunkumi mai zafi. Akwai shiri da aka yi na a ajiye kuɗi a waje, saboda ko da an sa takunkumin ba zai bar Najeriya da 'yan Najeriya su tagayyara ba. To na san an tara har da sarakuna na kudu da na arewa da manya-manya wanda aka sani na ƙasar da wanda suke cikin mulkin da wanda suke wajen mulkin. To sai aka tafi wani guri a cikin Brigade of Guards ana kiran shi Kambasi Officers Mess, a nan aka yi wannan taro. Aka yi bayanin menene wannan takunkumin da za a sa, kuma suka yanke shawarwarori. Daga nan ne aka je aka ajiye wannan. Akwai ministry ta kuɗi, akwai bankin ƙasa, akwai sakataren gwamnati, akwai ministry ta planning.
Ka ce kai harkokinka sun shafi tsaro ne a fadar shugaban ƙasa, cewa kana mamakin wannan kuɗaɗe da ake cewa na Abacha ne marigayi kuma ake dawo da su Najeriya.
Eh, da mamaki, domin idan za ka buɗe account da kuɗi da sunan wane, shi wannan wanan ne zai je ya saka kuɗin nasa a wannan ƙasar wajen. Sai ya saka hannu, sai an ɗauke shi a hoto, sai an nuna dalilai da inda kuɗin yake zuwa. Duk akwai wannan ka'idojin da kuma sai ya nuna daga wanne banki ne zuwa na banki aka kai, wace rana, wanne lokaci. Kaga in wa'annan duk abubuwan aka fito da shi fili, ai kaga kowa zai gane ya sani. To amma a ce shi da bai taɓa zuwa ƙasar da ake ɗauko wa'annan kuɗaɗen ba, to ya aka yi aka sa kuɗi, ya aka yi account ya zama nashi? Tun da aka kama ni, ai ni ma na musu tambayoyi da yawa. Ina saka hannun shi marigayi Abacha a takardar, ko ya dangwala hannu da sunan nasa ne? To sai ku nuna duniya.
Ka yi mamakin da ake tozarta tsohon shugaba Janar Sani Abacha a yanzu?
Na yi mamaki, ka san dalili?
Na'am.
Da ya hau mulki, kuɗin da ike waje na Najeriya bai kai dala miliyan 200 ba. Tsaro ya taɓarɓare. A cikin shekara 4 da wata 7 ya yi duk yadda ya aka tara ƙasar waje dala biliyon 9 da miliyan 732. Amma kaga bayan ya rasu, a cikin wata 9 wannan duk biliyon da aka tara ya ɓata. Amma shi Janar Abacha da ya tara kuɗin nan ya dawo da martabar Najeriya, aka gyara tsaro, shi ake zagi. Kuma wanda suka yi wa waso ma wannan kuɗin da ya tara na shekara 4 suna nan da rai, ba wanda ya taba su. Da shi ma yana da rai, ba mai taba shi a yau. Ka san shi Janar Sani Abacha, zan gaya maka wani abu. Kafin lokacin da ya rasu ana shirin yi masa juyin mulki na takwas ne. Amma 'yan Najeriya sun san cewa an masa yunkurin juyin mulki guda uku ne. Amma gaskiyar magana shine guda takwas ne aka yi, akan na takwas in ya rasu.
Alhamdulillah da Allah ya bamu da ranmu da lafiyanmu da hankalinmu, kuma yau ko an ki ko an so, still akwai masoya.
Da me ka fi tunawa da mahaifinka?
Duk sanda zai tafiya a lokacin yana, idan ya tafiya yana kiran gida sai ya tambaya me nake so in particular. To akwai kullum kullum sai dai in ce mai ina son alawa, sweet, sweet, sweet. Sai mama na ranar ta ce, "Kai, kullum kenan sweet, duk sanda ya tafiya sweet kake so?" Sai aka ce, "To me nake so this time around?" Sai na ce kare. Sai ta ce kayya.
Inda mahaifinka na da rai, kana ganin har zuwa yanzu zai kasance yana mulkin Najeriya?
Mutumin nan ya rasu shekara 22, and kuma ni dai kam a lokacin da na sani, eh, an ɗan yunkuri, mutane an fito an nuna ana so ya ci gaba saboda tsare-tsaren da ya ɗauko. Aka so ya ajiye kayan soja ya shiga siyasa. Aka yi ta dai wannan hayaniyan, amma if you look back in history, bai taɓa buɗe bakin shi ya ce yana so ya ci gaba ba.
Ya kake ji idan an ce mahaifinka ya karkatar da kuɗaɗen Najeriya ya kai su zuwa ƙasashen waje?
Eh, tabbas babu daɗi, saboda wasu abubuwan in ka ji sai ka ga kaman mutanen ma da suke faɗa ba masu hankali ba ne, ko kuma a'a, mutanen nan da suke wannan kalame-kalaman nan Suna da ma zurfin tunani ma kuwa, ko kuma wani irin tunani ne, ko kuma a'a, wani irin baƙin ciki ne ko ƙiyayya yake zuciyansu da za a karkatar da any logical thinking a saka irin wannan magana a gaba a yi ta perpetuating in shi. Eh, akwai maganan kudade, it cannot be denied cewa ana dawo da kudade. Mu ma yanda kuke ji, actually mu ma haka muke ji. Ni ma sai dai in buɗe BBC ko CNN ko Al Jazeera or whatever news available in ga cewa a'a, yau an dawo da kuɗi, yauwa, kuɗi kaza, an dawo da kuɗi kaza daga nan.